Dukkan al'ummar musulmi, ba na Bauchi ba, ba na Najeriya ba, ba na Afirka kawai ba, na duk duniya, mun tashi da mummunan rashi, mun tashi da tashin hankali. Wafatin maulanmu Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu wa ardahu annabi. Bari ku ji wani abu a baki na yau, kuma na san duk kun sani, zan maimaita kawai. Tun da Allah ya halicci duniya, ku ji da kyau, ban cire maka kowa ba, tun da Allah ya halicci duniya zuwa yau, ba mu san gobe ko jibi ba abinda Allah zai yi, amma dai daga halittar duniya zuwa yau, irin Shehu Ɗahiru Usman Bauchi a ɓangaren shi, shi kaɗai Allah ya yi, bai da na biyu, shi kaɗai Allah ya aiko. Ya isa abin alfahari gare shi da gare mu a ce billions na mutanen da Allah ya halitta a duk duniya a cikin shekara dubbai da fara halitta zuwa yau, a yi wani mutum ɗaya ɗaya, shi ne shi Ɗahiru Usman Bauchi. Irin shi sau ɗaya Allah ya shi a wannan duniyar. Ba mu ce ba zai ƙara nan gaba ba, don ba mu san menene gobe ba, domin shi ma kafin zamanin shi da za a ce maka za a yi shi, kila wani sai ce a'a, ba za a yi ba. Amma shi ɗaya sai Allah ya haɗa zamaninmu da shi, kuma Allah ya sa muka sallama maka sa, muka yi tare da shi, muka nemi albarkar shi, muka haɗa mazauni da shi, muka haɗa numfashi da shi. Kai, mu ce alhamdulillahi. Me nake nufi da cewa irin shi shi kaɗai Allah ya yi? A samu wani mutum Allah ya ba shi yawan ‘ya'ya irin na Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, mahaddata Alƙur'ani kamar su, shi kuma Allah ya ba shi tsawon shekaru ya ga waɗannan ‘ya'yan, ya ga waɗannan mahaddatan da yawan jikoki. Sannan la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi.
Wallahi ba a taɓa yi ba. Wani mutum da Allah ya ba ‘ya'ya kuma sama da 70 da wani abu sun haddace Alƙur'ani hadda, ba a taɓa yi ba. Shi kaɗai ne Allah ya fara yi a wannan zamani. Shi rubuce radiyallahu anhu rayuwa ce mai cike da darasi. An tashi banda hidimar addini ba san komai ba, kuma an yi wa addini hidima ba dan ana neman komai ba, sai dan neman yardan Allah kawai. Wannan ta sanya rayuwar Shehu radiyallahu ta'ala anhu an ɗauko, an yi nisa, ana rayuwa duk yadda wasu suka taso yanzu suke ganin kamar duniya ta biyo Shehu Ɗahiru Bauchi da gudu. Ya shafa sama da shekara 50 ko 60 a rayuwar shi, lissafin ma wani abin duniya baya gaban shi, Allah kawai aka sa a gaba. Ya yi yawo da kafar shi don yaɗa addini ba don neman wani abu ba. Ya yi yawo a jaki, ya yi a keke, ya yi a motar haya, kafin Allah ya kawo lokacin da za a riƙa ɗaukan shatan jirgi duk motsin shi. Tunda Shehu radiyallahu anhu ya shiga harkar neman ilimi, ya shiga harkar da'awa da karantarwa, banda wannan shekarun nashi na ƙarshe waɗanda jikin ya kai yayi nauyi, ba mu san lokacin da Shehu ya zauna ya huta sati ɗaya ko sati 2 a gidan shi bai fita ba. Babu wannan tarihin. Shi ya sanya an ce wata rana wasu mutane guda biyu suna gardama, wai suna cewa tsakanin Bauchi da Kaduna ina Shehu ya fi daɗewa? Sai ɗaya ya ce a'a, ai Shehu ya fi daɗewa a Bauchi, in aka tattara zaman shi a Bauchi ya fi yawa. Sai wani ya ce baka sani ba ne, ai inda za a tattara zaman Shehu to a Kaduna ya fi yawa. Sai wani a kusa da su ya ce a duka tsakanin Bauchi da Kaduna ma ba ku faɗi inda zaman Shehu ya fi yawa ba, da za a tattara rayuwar Shehu, zaman shi a mota ne ya fi yawa. Adadin zaman da ya yi a mota bai yi shi a Bauchi ko a Kaduna ba. To wanda Allah ya wannan da ake na menene? Yaɗa addini. Irin waccan maganar ce da Shehu radiyallahu anhu yake faɗa a diwani: fagadartu awtani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu falana Bi kaunaka tawran aw bi yufa wa marratan bi bariza daril fasiqina kusala bi baljika yawman thumma yawman tajawulan bi qahiratin abghi hunaka jamala li abdil malik al qarmi qad ji'tu mawhalan wa ma ladun abghi fa ma khayala, zuwa ƙarshen abin da Shehu faɗa. Wannan rayuwar ita ce rayuwar da Shehu radiyallahu anhu shaɗa ya bauta masara. Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya ƙara musu kusanci, Allah ya ba mu albarkacin su, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Haƙiƙa rayuwarsu ta yi kyau. Ko duk abin da ɗan adam yake nema Allah ya bashi, Allah ya bashi rubuci. Kuma shi kaɗai aikin da yayi, to yanzu sai an yi karo-karo, al'ummar musulmi ne za su haɗu ɗaruruwa ko dubbai, kai ƙila miliyoyi, kafin su iya gadin abin da ya ba su ƙara sabo ba. Nashin da ya yi, kafin su iya kiyaye wannan ya zama daidai yadda ya bari, sai an yi da gaske, an haɗa da roƙon Allah, ba wai a ƙara sabo ba. Wato duk abin da ake buƙata yi wa musulmi ya riga ya yi. Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya ƙara musu kusanci. Ba za ka raba duniya da wawaye ba. Ɗazu muna hanya sai na ga wani ya yi wani posting yana cewa wai Shehu ya yi wafati, amma shi ba wafati ya ce wajen da kasan su wawaye ne. Ya faɗi kalmar da suka saba faɗa, wai amma za a jinkirta ba abin da shi ba har gobe, bayan a sunna, kaji, a sunna jinkirta binne mamaci laifi ne. Ya ce sannan na biyu, wai za a binne shi a gida, shi ma a sunna binne mutum a gida laifi ne. ‘Yan uwa, kun gane abin da muka daɗe muna faɗa muku cewa mutanen nan in sun ce sunna ba ta Annabi Muhammadu suke nufi ba? Wannan maganar yana yin ta kawai, abin da ya tuna mun kenan. Muna ta faɗa cewa mutanen nan ba sunnar Annabi Muhammadu suke yi ba, wata sunna ce daban suke yi. Ana cewa a'a, ba haka ba. Amma wannan maganar ta tabbatar mana ba sunnar manzo Allah ba ce. Kun san dalili? Shehu ya yi wafati jiya cikin dare. Za a yi suturar shi gobe. Kwana nawa? Kwana 2. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam yaushe ya wafati? Wace rana ya wafati? Ranar Litinin. Yaushe aka binne shi? Ranar Laraba. Kwana nawa? Da Allah, wannan ba sunna ba ce? Suna ce za a binne Shehu a gida, wannan ba sunna ba ce. Manzo Allah shi ba a gida ba ma, a ɗaki. In sun ce ai inda za a binne shi ya zama cikin masallaci, sai mu ce a'a, shi na shaɗa rubuci ma a gefen masallaci ne. Wanda ya taɓa zuwa Madina je tambaya ya gani, ya tuna ya gani. Wanda kuma bai taɓa zuwa bai tambaya. Inda liman yake tsayawa ya yi sallah, duk sahun da aka yi a bayan liman, kabarin manzo Allah ake kallo. A tsakiyar masallaci, gaban kibla, gaban kiblar, duk mai sallah a Madina Annabi Muhammadu ne ya kwance. Idan ka ce ai shi manzon Allah, ai abin da yasa aka binne shi a nan, su annabawa duk inda suka yi wafati a nan ake binne su, haka ne aka samu riwaya kamar yadda sai na Abubakar ya faɗa, sai mu ce to mun ji, kusa da shi Abubakar ne, shi ma sahabi duk inda ya mutu na ake binne shi. Me yasa aka ɗauko Abubakar daga ɗakin shi inda ya mutu, inda ya rasu, inda ya wafati, aka kawo shi ɗakin sai da Aisha jikin manzon Allah? Me yasa aka ɗauko sai na Umar daga inda ya wafati? Shi ɗin ma sai na Umar a nan ya wafati ne? A'a, ɗauko su aka yi aka saka a cikin masallaci. Daka yau in kana zagin binne wani a masallaci, to faro daga sama in ka isa, kaga in zaka kwana a musulmi. Annabi Muhammad yana masallaci, sai na Bakar yana masallaci, sai na Umar yana masallaci. Ka gaya mun sunna in dai sunanta sunna, in ka cire ta Annabi, ta Abubakar da ta Umar, ta wata rage? Ta Ibnu Taymiyyah kake so a yi? Saboda alhamdulillah, wannan ɗin ma da suka ɗauka a matsayin abin da za su riƙe, makamin da za su yaƙi ‘yan uwa, to su sani wannan shi yake ƙara tabbatar mana da wirasar su Shehu radiyallahu anhu da manzon Allah.
Manzo Allah sai da ya kwana 2 sannan aka yi masa sutura. Bari mu shaɗa da Bauchi kwana 2 a cikin masallaci, wannan ma a gefen masallaci. Saboda mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya bar mu da waɗannan shugabanni masu albarka. Al'ummar musulmi, a gurguje saboda yanayin lokaci, mun haɗu ne a nan saboda mu tuna wa kawunan mu, ba don mun manta ba, Annabi Muhammad, annabin nan da Allah tabaraka wa ta'ala da kanshi ya fara yaban shi ta hanyar duk abin da ka sani Allah yana umartar bayi a matsayin ibada, to zaka ji yana cewa bayi ku yi, amma baka ji yana cewa ni ma zan yi. Amma da aka zo janabin Annabi Muhammad, Allah ya ce mana mu je mu yi ta sallah, ya ce mana mai azumi, ya ce mana mai zakka, ya ce mana mai haji, ya ce mana duk abubuwan nan umarni Allah yake mana. Wa aqimus salata wa atuz zaka, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa.